من يهده الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وسلم. 'Yan uwana musulmi na wannan gari mai albarka, garin Arlit a jihar Agadez a Jamhuriyar Nijar, barkanmu da wannan yammaci a farfajiyar wannan masallaci na Markazin Huda, Nurul Huda. An yi ta wa'azi. Ɗazu nake cewa wani ɗan agaji, na ce wai mutanen Arlit ba sa gajiya da wa'azi ne? Ya ce malam, ya ce ai mutanen Arlit in sun ga malamai baƙi ɗimaucewa suke yi. Na ce na ga alama da aka yi sallar Juma'a sai da muka ɗebe takalmanmu da gudu muka shiga mota. Saura kaɗan a yi ƙuliƙulin rakiya da mu. Allah ya muku albarka, Allah ya taimake ku. Ina yin amfani da wannan dama kafin na faɗi abin da zan faɗa. Wallahi mutanen Nijar, ku gode wa Allah. Allah ya sa mu kuna son Allah, kuna son addini. Wanda bai zo Nijar ba, bai shigo ƙasar Nijar ba, ba zai san yadda addinin Musulunci yake da ƙarfi kuma mutane suke son addini ba, saboda yana nesa. Fatanmu, fatanmu Allah ya kawo zaman lafiya a wannan ƙasa ta Nijar. Allah ya yi ruwan arziki a wannan ƙasa ta Nijar. Allah ya taimaki sojojinku da suka karɓi mulki suke ta kawo gyara a wannan ƙasa. Allah ka riƙo da hannunsu. Allah ya sa su shimfiɗa muku rayuwa mai daɗi. 'Yan bokonku su zo su yi wa gwamnati aiki, su ɓuɓɓugo da arziki, kowa ya more, ya sakata, ya shaƙata. Mu ma da muke Najeriya mu ta yi wa hijira, muna zuwa muna karya ƙashin kaza, muna komawa. Akwai mustaqbal mai kyau a ƙasar Nijar. Akwai future, in ji Bature, mai kyau a ƙasar Nijar. Da haka wannan abun farin ciki ne, bai kamata mu shiru ba mu ni insha Allah akan wani abu mai muhimmanci. Zan yi magana ne akan hadisi guda, zan yi sharhi a kansa, hadisin da Imamu Muslim ya ruwaito shi, hadisin da Imamu Bukhari ya ruwaito shi, hadisin Abu Huraira. Hadisi ne mashhuri sananne da manzo Allah yake cewa: "Idza mata al-insanu inqata amalu illa min thalathatin." Idan mutum ya mutu, gaba ɗaya aikinsa ya tsaya cak, sai guda uku su ne za su ci gaba da gudana. Manzo Allah yake cewa: sadaqatin jariya, aw ilmun yuntafa'u bihi, aw waladun salihun yad'u lahu. Sadaqatun jariya. Wannan abubuwa guda uku su ne zan yi magana a kansu. Duk wanda yake raye yana cin moriyar rayuwarsa ne idan yana da numfashi. Duk da ka kuskura ka bari mutuwa ta zo ta ɗauke ka, ka tafi, to komai naka ya tsaya. Na ce ka bari, ina nufin baka ci moriyar rayuwanka ba har mutuwa ta zo ta ɗauke ka, to komai naka ya tsaya cat, kamar ɗauke wuta. To sai in Allah ya sa ka yi waɗannan abubuwa guda uku. Sadaka jariya. Menene sadaka jariya? Ba kamar yadda wani malamin ƙauye ya fassara ba, Wai sadakar yarinya budurwa, ba haka ake nufi ba. Ana son yarinya budurwa gaskiya kuma, amma dai yanzu budurwa a wannan zamani ya tafi ƙarfin a yi sadaka, sai dai a sa kuɗi a aure ta. In baka shirya ba, ka gafara ka ba da guri. Sadakatun jariya ana nufin sadakatun, yin wata sadaka jariya mai gudana. Sadaka jariya abu ne mai yawa. Malamai suka ce ita an ce sadaka jariya, wato wani abu ne da mutum zai bayar da shi sadaka saboda Allah, amma ko da bayan ya mutu, jariya, ladansa yana gudana, ana cin moriyar wannan abin da ya bayar da shi sadaka din. Yana kabari, baya sallah, baya azumi, baya zakka, baya, baya, ba komai baya yi, amma wannan sadaka da ya bayar tana nan tana ta haɓaka. Ya kamata ka ajiye wannan abin kafin ka mutu. Ya kamata ka yi sadaka jariya kafin ka mutu. Daga cikin sadaka jariya, wannan masallacin, kun gan shi? Kun ga wannan masallacin? Sadakatun jariyatu. Kun ga wannan makarantar? Sadakatun jariya. Kun ga wannan fili da kuke zaune? Sadakatun jariya. Har duniya ta tashi, a iya sanin mu, in Allah ya sa da dukkan mu gaba ɗaya za mu mutu, za mu bar wannan guri, za a yi ta sallah a wurin, za a yi ta karatu a wannan wuri. Duk wanda ka gan shi a nan gurin, sai dai ya gama zuwa gurin nan ya tafi ya bar shi. Wataƙila bayan shekaru masu tsawo, jikoki tattaɓa kunne su zo, wataƙila su rushe su sake gyaran gini, a ce wannan ya daɗe shekara 200, bari mu gyara shi mu yi na zamani. Wannan gurin bari mu tone mu yi na gidan ƙasa, mu yi sama. Lokacin duk mun mutu ba mana. Wanda ya gina wannan wurin, har Allah ya tada alkiyama yana samun lada. Bina'u masjidin, tasisu madrasatin, gina masallaci, assasa makaranta. Wallahi ina faɗin wannan ne ba don Alhaji Abdulkadir ba na Arlit ba, ba don shi ba nake faɗa ba, shi ya riga ya samu nasa insha Allah. Amma ina faɗa ne saboda me? Sauran masu kuɗi da masu rufin asiri da suke zaune a nan gurin da wanda suke ji na a duniya gaba ɗaya. Wallahi duk wanda Allah ya bashi kuɗi, ya bashi arziki, bai yi sadaka jariya ba, bai more kuɗinsa ba. Bishiyar nan kaɗai guda ɗaya, gharsu shajaratin, ita kaɗai an aka gaya maka ladan bishiya, duk shekarun da wannan bishiyar za ta yi, duk wanda ya shiga ya ji inuwarta, ƙadangare in ya ji inuwa akwai lada, ɗan adam in ya ji inuwa akwai lada, in ta kaɗa ɗan adam ya sha iska akwai lada, ganin gurin da aka yi ta ƙara masa kyau akwai lada. To ina ga wanda ya gina wannan masallaci? Yanzu al'ummar musulmi har yanzu ba mu farka ba. Muna ta tara kuɗi, kana tara kuɗi, kana tara kuɗi, ina za ka kai kuɗi? Me za ka yi da kuɗi? Iyakacin kuɗi fa idan ka tara, ka ci abinci, ka ɗinka riga tsumma, ka hau abun hawa, ka gina gida mai tsada, ka je ka samu jar mace ka aura. Ba shi ne ba? To malam, Allah ya baka kuɗi kamar ya baka aljanna ne a hannunka, yana cewa ka saya. Malam, akwai abin tausayi ka ga mutum yana ta tara kuɗi. Ina za ka je? Kuɗi. Me za ka yi? Kuɗi. Me za ka tara? Kuɗi, kuɗi, kuɗi. Ka da kuɗi, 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 kuɗi. Ina za ka je da kuɗi? Ka ci abinci, ka gina gida, ka hau mota, ka saka riga, ka sha abin da za ka sha, ka je duk duniya inda za ka yi yawo, duk ka je inda za ka je gaba ɗaya. To wannan kuɗin da kake tarawa na waye? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi cewa wane ne a cikin ku dukiyar magadansa ya fi son dukiyar magadansa Akan dukiyarsa. Suka ce, yaya mutum zai zo ya so dukiyar magadansa akan nasa? Ya ce, to ai duk haka kuke. Ya ce ɗan adam da kwaɗayin dukiya ya fi son dukiyar wanda za su gaje shi bayan ya mutu, ya fi son wanda yake dukiyar bayan ya mutu da za a zo a rabe gado, ya fi son ta akan wanda yake nasa ne. Suka ce, meye wannan? Sai ce, ai dukiyarka ma akalta ko ma tasaddaqta, abinda ka ci, wanda ka yi sadaka, wanda ka ɗinka riga, wanda ka gina masallaci, wanda ka taimaki maraya, wanda ka taimaki gajiyayye, wanda ka yi kaza, wanda ka yi, wanda ka yi, wanda ka yi, wanda ka cire ɗin nan ka bayar ya tafi, wannan shine naka, shine kake da iko a kansa. Ka fi ƙarfin shedan, ka kashe kuɗin da ka yi amfani shi, wannan naka ne. Amma wallahi motar da kake hawa ba taka bane, gidan da ka gina mai tsada ba naka bane, rigar da ka ajiye ba naka bane, wane ne gonan da ka ciya ba naka bane, kaza kaza, kuɗin da ka tara a banki ba naka bane. Ka san na suwaye? Ba mamaki na mijin matarka ne. Mijin matarka, waye mijin matarka? Wanda zai zo ya auri matarka bayan ka mutu. Babu abu mai ciwo ka tara, ka tara, ka tara, ka tara, ka tara, baka more ba, baka ci ba, baka sha ba, baka yi, baka yi, baka yi, mafi muni baka yi wa Allah komai ba. Ka zo kwatsam sauro ya cije ka ka mutu, ko mota ta buga ka ka mutu, ko cikinka ya murɗe ka mutu, ko ka ci abinci ya kashe ka. Bayan an gama, yaranka suna murna, matanka suna murna, suna murna akan me? Suna ciwo babansu ya mutu. Amma in sun tuno dukiyar da ka bar musu, sai su ce alhamdulillah. Kaga mutum da yake an yi magana kuɗi ba ga dariya yake ba a rama. Alhamdulillah. Wallahi wani bawan Allah yake gaya mini, wani attajiri ya tara kuɗi, bai yi aikin Allah ba. Kwatsam da rana ƙarfe 11 ya faɗi ya mutu. Ba ciwo ba komai, kawai yana baccin safe pot ya wuce. Ana magana da aka zo yi wa matarsa ta'aziyya, ƙawayenta suka zo suka mata gaisuwa, aka yi kuka, aka sha kuka, kukan ƙarya. An rako ta bakin ƙofar gida za a fita, abokiyarta ta ce ke ya bani, suka tafa, ta kada, ta kada ta mata a ɗabanan, ta ce sai mun zo rabiya, ta ce ba magana, za ta ja kaya, za ta sha kuɗi, kamfani kaza, gidaje kaza, motoci kaza, filaye kaza, kaza kaza kaza. Mai gida kuma ya mutu, an ɗauke shi, an cire masa riga, an cire masa wando, an cire masa rawani, an cire masa gilas, an cire masa zobe, an cire masa agogo, an masa tsirara zigidir. An ɗauko wani yadi mai arha wanda ko ɗinka shi a yawo a gari ba a sa shi, likkafanin shi aka naɗe shi aka sa shi. Yuhawwalu an qaribin min qusurin muzakhrafatin ila baiti turabi fayudau fihi mahjuran wahidan ahata bihi shuhubul iqtirabi. Allah ji kan mai zuhudu yace a hankali za a ɗauki mutum an qaribin min qusuri, nan kusa kusa alaji za a ɗauke ka daga dogon gida, babban gida da ka gina, mota mai tsada, manyan mata da ka tara, shaguna, kadarori, kamfanoni, komi da ka tara, muzakhrafa wanda kai wa ado da kwalliya, ila baitit turabi, za a kai ka baitut turab. Me baitut turab? Gidan ƙasa. Wanda yanzu gidanka ba gidan ƙasa bane, gida ne na kuɗi. Ba a taka ƙasa a gidanka, ba ƙasa a bandakinka, Ba ƙasa a toilet ɗinka, ba ƙasa a kaza, ba ƙasa. Amma ka manta Allah ya ce minha, muje muje muje.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
A'a, ana rama ka shirya fa, za mu buga da kai yau. Allah ce minha khalaqnakum, daga cikin wannan ƙasa muka halice ku. Wannan ƙasan da baka so in ya taba ka sai ka wanke riganka, shine asalinka. Kullukum min turab, kullukum min adam wa adam min turab. Dukkan ku gaba ɗaya daga Adamu kuke, Annabi Adamu kuma daga ƙasa yake. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum. Allah ya ce kuma cikin ta za mu mayar da ku. Wa minha nukhrijukum, kuma daga cikin ta za mu fitar da ku. Allahu akbar. An halice ka da ƙasa, an halice ka da ƙasa, ka fito ka yi rayuwa a bayan ƙasa, ka manta da asalinka. Allah ya ce to wa fiha nu'idukum, nan ɗin ne wannan rami, wannan ƙasar ciki za mu mayar da kai. Idan ka mutu, don kada ka ruɓe kai wa mutane wari, sai a tona rami, duk girmanka, duk matsayinka, sai a kai ka baiti turab. Idan an binne ka, sai a ɗauko itace a saka, a ɗauko tukunya a saka, a kwaɓa ƙasa a toshe. Masoyinka shine zai ce ga rami, toshe, toshe, ku toshe, ku toshe, a toshe. Ba wanda zai ce bari mu yi maka alfarma a buɗe maka ƙofa ka sha iska, ba yi. Baya son iska ne? Baya son haske ne? Duniya gidan yaudara ne in baka fahimta ba wallahi. Ka ci ta hankali, ka bi sannu sannu. Wa minha nukhrijukum, Qur'ani ya ce daga cikin wannan ƙasan za mu fitar da ku. Wai me dan adam? Me dan adam? Zamu fitar da kai, za mu tsayar da kai, za mu tambaye ka. To yau idan mutum bai yi sadaka jariya ba, in mutum bai ɗauka cikin kuɗin da Ubangiji ya bashi ba, ya yi alheri ba, to me zai yi? Ka zo ka bar dukiya, ‘ya'yanka su gaje su je su sha giya, kuma wallahi sai Allah ya tambaye ka kai. Ka bar dukiya, mijin matarka ya fi more kuɗinka. Ƙwarai ƙwarai kuwa. To ai kai baka ci ba, ana ta neman taimako baka bayarwa. Duk inda ake neman taimako sai kai suf ka tsallake. Kana rayuwa cikin talakawa baka taimakon su, iyayenka baka taimaka musu, danginka baka agaza musu. Kudinka ba na taimako ba ne, kudinka na ka tara ne. Ka tara dabbobi, ka tara gidaje, ka gama yawo a duniya kamar tsuntsu, ka je duk inda ka je za ka dawo ne. Duk inda ɗan adam ya je sai ya dawo nan ƙasa, kuma duk abin da ya samu ɗan adam sai ya yi ƙasa. Shine minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Wani yana cikin ganiyar more kuɗinsa, yana kashe kuɗinsa, yana ta mu'amala da kuɗinsa, ya faɗi ya mutu, amma bai gina masallaci ko ɗaya ba malam, bai gina aji ko ɗaya ba malam. Kar kai mamaki fa, a cikin waɗanda Allah ya ba su kuɗi a tajirai, wallahi wani in ka zaunar da shi aji ɗaya, yana da kuɗin da bai san adadinsu ba, kadarar da bai san adadi ba, amma wallahi aji ɗaya na makaranta da za a karanta da musulmi wallahi bai gina ba, rijiya ɗaya bai tona ba, bishiya ɗaya bai siya ya dasa ba, masallaci ɗaya bai gina ba, kafin ɗaya bai ba, abun da ya yi. Gashi kuma Allah yana ta tura mai kuɗi, yana ta bashi kuɗi. Kai, Allah akwai haƙuri. Sai ka faɗi ka mutu, sai wani ya zo ya auri matarka. Kwanan nan ake nuna wani bawan Allah ya tara kuɗi, ya ajiye wata mata mai haske. Ashe daman tana son almajirin gidanta, almajiri fa mai mata wanki da shara.
Ta ce, "Ya dai?" Bayan an gama kenan. Ta ce, "Ka shigo." Ya ce bai gane ba. Ta ce, "Kai ne mai gidan, kai za a aura ai." Ya ce, "Shi mai gidan yana ina?" Yana kabari. Aka sha mamaki. Wallahi matan nan haka ta auri yaron nan. Sai ga shi yaron nan, malam, wata ɗaya baƙin mutum ne fa, amma wata ɗaya ya zama ja kamar bature. Ya ja kaya, ya ja kaya. Sai ga shi ya hau motar Alhaji, ya taka ta, ya ba ta wuta, zin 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 a ƙofar gida, ya lale, ya lale, ya juya, ya fita kawai. Ina mai motar? Yana kabari. Dare ya yi kuma a zo a gyara masa falo, a kunna mai turaren wuta. Wannan matar da take kwanciya da wancan mutum da yake za ta sake. Kai kana da aure ko baka da shi? Saboda kan na zo ina magana a gaban yara ƙanana. Yana da kotu, mu ci gaba da bayani. Ita za ta zo ta yi wa wannan namijin kwalliya. Ina baka shawara, in Allah ya baka rufin asiri, kai sadaka jariya. Menene sadaka jariya? Gina masallaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cewa man bana lillahi baitan, ko man bana lillahi masjidan a wata riwaya, bana Allahu lahu baitan fil janna. Haka hadisin yake, ba canji. Duk wanda ya gina wa Allah gida, ya jama'a, ya jama'atu Arlit, hadha baitullah, hadha baitullah. Masallaci ɗakin Allah ne. Duk wanda ya gina wa Allah ɗaki, za ku tara kuɗi, ba za ku yi wa Allah ɗaki ba. Ba ka jin kunya ka mutu ka je abinda Allah ya tara maka ya baka, ya ce baka gina min ɗaki ko guda ɗaya ba. Kun bar talakawa suna sallah a cikin ƙasa, kun bar talakawa suna sallah a bakin titi. Kun tara kuɗi, kuna tafiya Ingila, kuna tafiya America, kuna tafiya Dubai, kuna tafiya kaza, kuna yawo a duniya. Mutanenku suna kiran Allah suna cikin tabo. To ana maka albishir, in ka gina wa Allah gida, Annabi ya ce gida, gida, in ka gina wa Allah gida, Allah zai gina maka gida a gidan aljanna. Menene gidan Allah? Shine masallaci. Wa annal masajida lillah.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Abinda nake so, wa annal masajida lillah, Allah ce masallatai gaba ɗaya na duniya gaba ɗaya na Allah ne. Duk wani masallaci ɗakin Allah ne. Yanzu sai mu yi rowa mu gina wa Allah ɗaki? Akwai asara dan mutum ya ɗauki kuɗi ya gina wa Allah ɗaki? Ba ni wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Ka tuna yayin da Ibrahim ya fari ya ɗaga foundation, tasis na gina ɗakin Allah, shine Ka'aba, inda kake zuwa kana dawafi, kana umra, kana aikin hajji. Wannan guri Annabi Ibrahim da hannunsa da ɗansa Annabi Ismail da hannun shi su suka gina wa Allah ɗaki. Yanzu wannan ayar kaɗai bata isa ta sa ka yi koyi da Annabi Ibrahim baka gina wa Allah ɗaki? Yanzu kai fa ba kai zaka riƙe wukan suminti ba, kai ba kai zaka buga bulo ba, aljihunka ne zai aiki. To Annabi Ibrahim shi da ɗansa, ɗansa yake kwaba masa, shi yake ɗaukan dutse, yake ɗaukan tubalin, yana ɗorawa, yana ginawa, don a nuna maka muhimmancin ginawa Allah ɗaki.
Da shi da ɗansa Ismail. Ashe ana so mutum idan zai aikin alheri ya ɗauko ɗansa su rinka yin tare, don a nuna maka aikin nan na Allah ne. Suna cikin yi, ɗan Ismail yana wulla masa tubali. Annabi Ibrahim magini ne, banna ne, yana cafkewa, yana ginawa. Suna ta addu'a: "Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim." Allah ka karɓa mana, lalle kai ne mai ji, kai ne mai ilimi. Rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓa mana. Malam, har sai da suka rufe ɗakin nan suna cewa, "Allah ka karɓa, ya Allah ka karɓa wa Alhaji Abdulkadir wannan gina masallaci da ya Allah ka gina masa gida a gidan aljanna. Allah ka haɗa mu mu je ziyarar juna a gidan aljanna. Ina da dogon bene na in kira shi in ce zo mu gaisa, ai mun taɓa zuwa da kai a aljanna kan masallaci. Za ka zo na kira ka ko ba za ka zo ba? Arama zai zo ko? To ka dage da Qur'ani, ba a samu aljanna da wasa. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. يا ربي، يا ربي، يا ربي، ya Allah ka ba mu kuɗin da za mu gina maka ɗaki. Ya Allah ka ba mu kuɗin da za mu gina maka ɗaki. Da haka yana cikin sadaka jariya ku gina wa Allah masallaci. Sannan kuma abu na biyu, ku gina masu sallah. An gane karatu? A gina masallaci, a gina masu sallah, shi ma yana cikin gina masallacin. Ai sai da rai, sai da ci, sai da sha, sai da jawo mutane jiki, shi ne za su zo masallacin su yi sallah. Tunda dai ba aljanu ne za su yi sallah ba, ba mutane ba ne. To yana cikin gina mutane, an gina masallaci, a gina musu ruhinsu, zuciyarsu, a samu limamai ƙwararru. Jama'a, limanci ba alfarma a ciki, wanda ya iya shi zai yi. Ƙur'ani ba ƙarya a ciki. Yanzu kaga yaron nan da bai iya ƙur'ani ba, ba za su ba da shi ba, saboda zan wahala, zai wahala ne. Amma tun da ya iya, kaga ba ƙarya, ya zo ya tsaya. To haka limanci aiki ne mai wahala, kuma sai wanda ya gogo, sai wanda ya karatu, sai wanda ya ilimi. To a samu masu ilimi, a samu wayayyu gogaggu a ilimi, a samu masu haƙuri. Liman ya zama mai haƙuri, kai ya zama mai faɗa. Da an yi abu an ɓata masa rai a gari, ya zo ya kama zage-zage a kan mumbari. A'a, da matarsa ta hargitsa shi, ya zo ya ta faɗa, aikin banza, mutane ba kwa tsoron Allah, kaza kaza. Ashe matarsa ce ta gigita shi. A'a, ba a son liman ya zama haka. Kuɗin cefane ya ƙare, ya zo ya zazzagi masu kuɗi a mumbari. A'a, a'a, akwai muwazana. Dole mumbari idan mutum ya haushi ya rinka jin cewa yana wakiltar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ne. Ba son ra'ayi, ba son zuciya, ba faɗin abin da na ga dama akan wannan mumbari na Allah, ba a yi. Kuma duk wanda ya sa wannan a tsarinsa, to bai zai daɗe ba. Kuma mutane ganewa suke. Da haka ku taimaki limamanku da addu'a, Allah ya ba su ilimi. Kuma limanci sai da karatu, sai da bincike. Komin karatun da liman yake da shi, da ranar da aka naɗa shi aka ce ya zama liman, to bacci fa bai kama shi ba, wallahi sai an je an yi karatu. Kuma yanzu mutane sun waye, ko a ƙauye ne ana karatu. Kun san me yasa? In mutum yana jin cewa shi a ƙauye yake, to yanzu mutane a wayoyinsu suke samun ilimi. A waya zai buɗe ya ji tafsirin wata ayar da wataƙila ba haka ka faɗa ba, ya ji wani babban malami a duniya ya fassara ta. Mutane sun samu ilimi a wayoyinsu. So a samu mai ilimi wanda zai gina zuciyar mutane, ayoyi na Alkur'ani, wa'azzuka masu kwantar da hankali, gina tauhidin mutane, gina musu aƙida, kawo musu tarihin magabata, ɗauko musu rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana kula da maza in ya zo wa'azinsa, hudubarsa, yana kula da mata in ya zo. Liman da ƙwarai shine ƙwararren liman, idan ya zo yin wa'azi, to wa'azinsa ko hudubarsa yana haɗa duk masu sauraronsa. Ya san akwai dattawa, Ya san akwai samari matasa, ya san akwai masu kuɗi, ya san akwai 'yan siyasa, ya san akwai mata, ya san akwai 'yan agaji, ya san akwai 'yan kasuwa, ya san akwai 'yan acaɓa. Ya da haka in ya zo huɗu ba ta Juma'a, kowa sai ya tsatsakuran masa rabansa. To kaga dole ana buƙatar mai tunani. To da wannan ne ake gina mutane. Malamai masu darasi a masallaci, jama'a, ba a gina masallaci ba a karatu. Duk inda masallaci yake aka ci gaba a duniya, to akwai ilimi a ciki. Ya kamata a saka tafsirin Alkur'ani, a kawo hadisan Manzon Allah ana karantawa, kuma a fara daga ƙananan littattafai. A yi wa mutane adalci, a ɗauko ƙananan littattafai saboda masu ƙananan almajirai. Kada a kinkimo babban littafi saboda malam malam ne. A'a, ɗauki ƙarami, a fara daga farko. Mai tada baki ya zo ya tada baki, malamin Ƙur'ani ya zo ya biya da ranarsa, mai tafsiri ya ɗauko a hankali yana bi, saboda mutane suna buƙatar a bi su a hankali, a hankali, a hankali. Kar a gingimo abu mai faɗi. Kuma kada a zo huɗubar da aka ji an yi ta a Kano, ko an yi ta a Kaduna, ko an yi ta a kaza, ko an yi ta a wani babban gari, wani liman ya zo ya yi bala'i, ya yi kaza, kai ma ka zo garinku ka ce za ka irin wannan. A'a, waɗancan mutanen daban, gwamnatinsu daban, ƙasarsu daban, ɗabi'arsu daban, kai ma kuma mutanen ka ɗabi'arsu daban. Likulli makanin maqal, kowane wuri akwai irin abin da ya kamata a faɗa. Bayan nan, cikin gina mutane, a samar da ainihin wato kwamiti na taimakon marayu. Kun ji mun faɗi falalar gina masallaci ko? To kuma yanzu muna magana akan gina mutane. Duk wanda suke shugabanci a masallacin nan, ku sani akwai amana Allah a kanku. Cikin gina mutane, lalle masallacin nan ya zama yana da tsari, yana da kwamiti na taimakon marayu. A buɗe littafi, a buɗe shafi, a fara da marayu makota na unguwa. Ku duba ku ga a shekara maraya nawa za ku iya yi wa ɗinkin sallah kawai. A shekara maraya nawa za ku iya bawa abinci da azumi kawai. A shekara maraya nawa za ku iya kaiwa makarantar lakwal. Wannan makaranta ya kamata a buɗe wani shafi, wani littafi na ɗaukan marayu ne su yi karatu kyauta. Kaga an gina masallaci, an yi fenti, an sa kafet, an saka AC, wannan gini ne. To kuma ana gina mutane, an yi huɗuba, an gina musu ruhinsu, sannan kuma talakawan gari su ma sun ji cewa an yi sabon masallaci. Bayan wannan kuma a samar da tsari na zakka da waƙafi, dan shi waƙafi yana cikin sadakatun jariya. Me zakka da waƙafi? Attajirai da Allah ya ba su kuɗi, a samu kwamiti da zai ɗinka karɓan zakka da taimako. Duk wanda aka san talaka ne wanda masallaci zai iya ɗaukan nauyi, a rubuta sunansu, in an karɓo zakka a rinka ba su. To za ku ga masallacin ku yana cika da asuba da azahar da la'asar, kuma shine mutane za su ji cewa a'a, ashe an kawo musu alheri. Amma a zo masallaci a gina shi, liman ya yanka shadda ranar Juma'a, ya yi guga, ya tsaf, ya zo ya ce ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ga mamu suna jin yunwa ba su ci abinci ba, kuma ba a kawo musu hanyar da za a taimaka musu ba. A'a, ya kamata a ce akwai wani tsari da za a zo a saka talakawa layi, marayu layi, ana raba musu abinci, shinkafa ne, gari ne, kwano ɗaya, kwano biyu, wanda bai da hali makaranta a masa dirisa ya zo ya karatu. Ku kuma masu kuɗi, masu hali, wannan bawan Allah ya gina masallaci, aljanna yake nema. Wallahi Alhaji Abdulkadir yana son kuɗin nan, wallahi yana so. To shi kuma sai ku taimaka masa, kuma ku zo ku ba da naku gudunmuwar wajen gina mutane. A tanmiyar bashariya kenan, gina ɗan adam, ruhin ɗan adam. Ana yaƙar talauci a tattare da ɗan adam ta hanyoyi kamar haka: bayar da zakka, bayar da sadaka, jawo marayu kusa, a ɗauki nauyin karatunsu, a ɗauki nauyin iliminsu, a yi kaza, a yi kaza. Wannan duk hanya ne na yaƙar talauci a cikin al'umma. Don haka wannan sadaka jari gina ginin kaɗai ake dubawa ba, a'a, Yaya mutanen da suke sallan, wace gudunmawa aka ba su? Duk wanda ya zo wucewa ta nan gurin ya ce ka Markaz Nurul Huda yana taimakon mutane. Masu hali su zo su duba su ga limaman masallaci, ladanan masallaci, masu sharan masallaci, a samu wani lokaci a musu welfare, a taimaka musu. Malaman makaranta a taimaka musu, tunda su ke taimaka al'umma a wannan gaba. Wannan addinin, wannan da'awar fa ba ta yiwuwa idan ba a taimakon mutane. Gaskiya, mu zo mu ta jan aya, mu ta jan hadisi, mu ta bayani, amma mutane suna mutuwa da yunwa a cikinmu, rigar da za su sa ba su da shi. Kuma muna da bakin da za mu yi bayani, amma ba mu da bakin da za mu nemo kuɗi mu taimakawa gajiyayyu. Wa'azin baya tafiya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi duk wani mai wa'azi iya wa'azi. Shi yana wa'azi yana taimako. In talaka ya zo, ya rasu ba da abin da zai ci, zan ci, sai ce zauna, ba da shi. Wata rana wani mutumin ƙauye ya zo ya samu annabi yana zaune, ya kama wuyansa haka ya murɗe, ya ce ka bani min malillah la min mali abik, ka bani daga cikin dukiyar Allah ba dukiyar babanka ba. Ya zagi annabi, wal yazu billah, ya shaƙi annabi. A riwaya aka ce sai da alaman wuyan annabi rigan ya shata a wuyansa, ya ja kamar zai fidda jini. Sai ce ka sake ni. Sai ya sake annabi, sai ya shiga gida, ya ce wa matansa, don Allah ku duba mana ko akwai sauran na abu na sadaka da aka kawo. Aka duba, da ƙyar aka samu dirhami ne ko dinari guda ɗaya. Ya ce alhamdulillah, ya fito da shi, ya samu mutumin ya ce gashi. Mutumin sai ya kama hanya ya karɓa ba godiya zai tafi. Sai annabi ce dakata. Ya ce to wuyana da ka shaƙe kuma ina so zan rama, saboda ai ka zo ka ce a baka cikin dukiyar Allah, yanzu na baka ko? Ya ce to ni kuma shaƙe min wuyana da kaifa. Sai shi mutumin ya ce to ai mu a ƙauyen mu an gaya mana kai in an maka abu mara kyau baka ramawa da mara kyau. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Haka. Allah ya ce hakika manzo ya zo muku min anfusikum ko min anfasikum a wata riwayar ko kira, daga cikin zababbunku ko daga cikinku. Manzon Allah duk abin da zai bata muku rai baya so, yana masa wahala. Shi yasa Allah ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
An gaishe ka dan birni. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Ka san me wannan ayat take nufi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi mu'mini son kansu da kansu. Ka ji yadda kake son kanka ko? Ba kana son kanka ba? To annabi ya fi ka son kanka da kanka. Wa azwajuhu ummahatuhum. Matan annabi kuma ummahatuhum, su ne iyayen musulmi gaba ɗaya na duniya. To kaga ashe annabi da'i ne, murabbi ne, mai kyauta ne. Manzo Allah, sahabbai suka ce yuti ata man la yakhsha al-faqra. Manzo Allah yana ba da kyauta irin kyautan wanda baya jin tsoron talauci. In ya zo ba da kyauta kan rihil mursala, kamar yadda iska, yanzu ba akwai iska ba, ba iska tana zuwa tana raba mana ba, kowa yana shan iska, muna biya ne. To kyautar annabi ta fi iskan da muke shaƙa. Na sani zugo ka aka yi, ba sai ka zo ka ajiye min takarda ba, ni ma zan tsaya nan. Kai da ka gigice ma, kai ka fara kiɗimewa a wajen sanarwar ta, kama ka manta min da alarama. Yan uwana, a gurguje, sadakatun jariya, gina masallaci, gina makaranta, shuka bishiya, gina asibiti, gina hanya, gidan marayu, gidan gajiyayyu, masaukin baki a gari. Mutum ya gina wani gida kawai, duk bakon da ya zo gari ya rinka sauke shi.
Wannan duk sadaka ne jariya. To kuma shine suke shiga su zama waƙafi. Abinda malamai suka faɗa a duniya gaba ɗaya, daulolin musulunci ƙarnoni ƙarnoni da suka gabata, ƙarnoni da yawa, gaba ɗaya sun rayu ne akan waƙafi da sadaka jariya. Da gwamnati ba abin da gwamnati take yi a da in banda ba da tsaro, samar da sojoji da za su kula da tsaron ƙasa. Amma duk kuɗaɗen da ake ci a ƙasa ake rayuwa, 'yan ƙasan ne suke ba da shi. Duk mai kuɗi sai gina asibiti, duk mai kuɗi sai gina makaranta, duk mai kuɗi sai gina masallaci, ya yi waƙafi, ya sadaka jariya. Talaka ya je asibiti ya sha magani kyauta da sadaka jariya da waƙafi. Talaka bai da kuɗi ya je gida a bashi abinci. Talaka ya je wuri kaza bai da hali a taimaka masa. Da irin waɗannan gina waɗannan wurare da shi ne al'umma suke rayuwa, suke ci gaba. Amma matuƙar kowannenmu zai ɓoye abin da yake da shi a hannu yana jiran a bashi, to ba inda za mu je. Yanzu idan kai talaka ne, don Allah ba za ka iya sayan wannan bishiyar ka dasa ba? Idan kai talaka ne, don Allah ba za ka iya zuwa ka ba da kanka kana share mana masallacin nan ba? Idan kai talaka ne, don Allah ba za ka iya zuwa ka rinka ɗiban ruwa kana zubawa ana alwala ba? Kowa da aikin da zai iya yi wa addinin Allah. Ana yin waƙafi don gina makarantu ko ɗaukan nauyin ilimi. Ana iya yin waƙafi don buga littattafai. Wani malami da kuke da shi a gari yana da basira, ya yi rubutu, bai da kuɗin buga littafi. Wani mai kuɗi ya sa kuɗi miliyon kaza ya ce a ta buga littattafan malam wani. Duk ana yin waƙafi da wannan. Ba da ilimi, sai kuma a ɗa salihi na ƙwarai. Wannan ba da ilimi da salihi na ƙwarai, a cikin lakcoci na gaba da za mu yi insha Allah ta'ala, za mu ɗora insha Allah ta'ala. Daman suna sane suka ƙure min lokaci na, suka kai ni ƙarshe, kuma ya zo ya takura min in taho tun daga Najeriya, in tsallako na taho, ka zo ka matsanta mini. Daman kai an ce kai mai takura wa malamai ne. Allah ya muku albarka, Allah ya sa alheri, Allah ya ba da lafiya, zaman lafiya. Muna godiya insha Allah. To bismillah, bismillah.
Sanarwa kayan malam ya addu'a, masu wuta su kula da aljuwansu aka ce, kuma yan agaji duka ana buƙatar su san motuna, a kula da aljuwa aka ce.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. Duk wanda ya zo wannan guri, Allah mai da shi gida lafiya. Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Allah ya ba mu abin da za mu ci, ya ba mu abin da za mu sha, ya ba mu abin da za mu saka sutura. Marasa lafiya mu cikin mu, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiyan, Allah ya kare musu lafiyarsu. Wanda ya gina wannan guri da wannan masallaci, Allah ya saka masa alkhairi. Allah ya gina masa gida a gidan aljanna da waɗanda suka taimaka masa. Ya Ubangiji, ka sa aljanna makomar mu. Wannan ƙasa ta Nijar, Allah ka ba da lafiya, zaman lafiya. Allah ka raba ta da sharrin makiya. Allah ka raba Nijar da sharrin makiya. Allah ka raba Nijar da sharrin masharranta. Ya Allah, ka zaunar da ita lafiya. Allah ka kawo arziki mai amfani. Allah ka bunƙasa kasuwanci a wannan ƙasa. Allah ka bunƙasa tsaro a wannan ƙasa. Ya Allah, sojoji da suke riƙe da wannan ƙasa, Allah ka yi riko da hannunsu. Allah ka taimaka musu. Allah ka taimaka musu. Laifukansu Allah ka sa su gyara, daidai ɗinsu Allah ka yi daɗa musu taimako. Ya Allah, ka ba mu nasara a rayuwarmu, ka sa mu cika da imani. Manya-manyan malamai da suka zo daga ƙasashe, Allah ka mai da su gidajensu lafiya, kuma ka sa musu albarka, ka sa mana albarka, ka karɓi abin da muka yi, ka sa mu idan Allah. Allah ka sa aljanna makomar mu. Ya Ubangiji, ka sa aljanna makomar mu. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.